Aikin Yahudawa yake yi, aikin Kiristoci yake yi, ba mamaki ma wakilinsu ne. Na ga daɗe da akwai Mai Tatsine a ƙasar nan, ba ku gane ba. Sai da Profesa Dawud ya zo ce mana Kiristoci ne, dan yana cikin waɗanda aka ba su aikin Mai Tatsine. Shi Allah ya shirye shi, da ya karɓi musulunci bai yi na gangan ba sai yi na gaskiya. Yana nan da ransa, ko ba ku gane ba? Kuna sauraron sa. Saboda haka irin waɗannan ɗabi'un da aka koye mana cikin addinin musulunci, a wato miyagun ɗabi'u ne na Kiristoci da Yahudawa aka shimfiɗa masu a cikin addinin musulunci dan makirci. Allah ba mu ikon kiyaye. Fashari'ul Hakim yatlubu min al-muslimina an la yushabihu ahlul kitab fi ibadati. Annabi Muhammad, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, yana jan hankali da kira musulmi kada su yi koyi da Yahudawa cikin al'amarin ibada. Fa ta'jil al-fitr shi'arun yufarriqu bayna siyam ahli al-islam wa ahli al-kitab. Gaggauta shan ruwa wani abu ne da yake nuna bambanci tsakanin musulmi da Kiristoci ko Yahudawa. Wa yubayyinu su'al mukhalafa, yana bayyana mana munin saba wa shari'ar Allah. Wa husnul ittiba wal iqtida, kuma da kyakkyawan kwaikwayo ga manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Malam Ibrahim, Allah saka maka da alheri. Allah ya yawaita mana ilimi. Wannan gari namu da Allah ya sanya masa albarka, manyan mu suna ƙoƙarin su saurari karantarwa, matasan mu suna ƙoƙarin sauraron karantarwa, matan mu a cikin gidaje suna sauraron karantarwa. Roƙon da ma da ya kusa musu, dan matan ku suna nan suna jira. Idan jini ya zake wa mace, ko da sauran minti 2 rana ta faɗa, kada ta yi ignoring, ta ce ba ta sani ba, ta ƙyale, ta ƙi lissafa wannan azumi. A azumi ibada ce, ba ceremony ba ne, ba biki ba ne, ba abin takama ba ne. A'a, minti 1 in ya rage jini ya zo, rana ta faɗa, azumin ya lalace, sai kin yi ki lissafa wannan rana ke azumin ya lalace. Kada ki yi wasa, kuma koya mata wannan, a nuna musu wannan. Haka nan idan ya rage wato minti 2, wato alfijir ko ya fito as-sadiq, kika samu tsarki, azumin wannan rana yana wuyanki. Ki yi ƙoƙari, ko da ana Allahu akbar, Allahu akbar, ki ɗirka abincin ciki. In ki ɗauka ranar ba za ki yi ɗore ba. Ina fata ko da ana kiran sallar ƙarshe dai kin fara cin abinci, ƙarasa na kasa gurin. To ai haƙuri da ita. Amma haka nan take. Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce in na yi latti ina cin abinci, sai na ji ana kiran sallar ƙarshe, wallahi ba na tashi sai na gama ciki na dam na koshi, sannan in tashi. Ina fatan mun gane. To Allah ya mana dace. Wato dogayen bayanai, tunda za mu ci gaba da ɗan rubuta daga baya abin nan a hankali har zuwa lokacin da za a gama azumin watan Ramadana. Muna godiya da wannan abin nan aka yi mana faɗakarwa, kuma muna fatan don Allah roƙon da aka yi mana kada mu manta da iyayenmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu da matanmu, mu sanar da su alherin wannan al'amari, wato waɗannan darussa da muka ji mu gaya matanmu, don su ma mu gudu da su tare, mu tsira tare da su. Cin abincin mata su ma ba kada Allah ya ci musu, ana kiran sallah su sha ruwa. Wato gaggauta shan ruwa da kuma jinkirta yin suhur a yi shi daga ƙarshe, jinkirta yi daga ƙarshe. Wato yanzu alfijir yana fitowa ƙarfe 5, haka ne ko? 5 saura minti nawa? Aya ya kai wajen minti 15. To a wannan lokacin kai kuma daga 4:30 zuwa minti 15, a lokacin ya kamata ka yi suhur. Saura kwata a ce ka gama. Ina fatan ka gane wannan muhimmin abu ne ƙwarai, a kiyaye wannan. Babbar albarka ce. Sannan kuma kada a manta da addu'o'i yayin da aka sha ruwa ko kuma yayin da aka ɗauki suhur ɗin. A roƙi Ubangiji. Al'adiyya fi hadhihi al-amakin mustajaba qat'an, wato addu'o'in karɓaɓɓu ne. Allah ya mana dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, Allah ya saka da alheri a bisa ga wannan ta'aliki da malam ya yi, shi kuma Sheikh Imam, Allah ya saka mishi da alheri a wannan muhadara da ya mana. Akwai ɗan jawabi da muka ce za mu yi, don Allah ɗan yi haƙuri. A jiya mun kaddamar da wani abu a wannan masallacin, kuma abin da ya sa muna ganin da mun yi latti, amma duk abin da mutum ya sa ikhlasi a ciki, to Allah maɗaukin sarki Nasara a kai. Zan buga mana babban misali da wannan wurin da muke ciki. Idan malam bai manta ba, tsawon shekaru, wata rana muna zaune a ƙofar gidan shi can ƙasa. Ruwa ya taso hakan nan, tabarma babu, muka tashi muka shiga cikin malam da sauransu. Muka ce, to malam, muna cikin wannan damuwa, garin nan ba mu da wani masallaci yanzu. Sai ce Allah ya da Allah zai ba mu fiye da wannan. Tun daga wannan lokaci aka yi shiri ga sa yawo da sauransu. Yanzu ga shi gurin ya cika. Ya cika ko bai cika ba? Yanzu duk ruwan da zai zo ya zo, amma ba da ɓannan ba. To saboda haka wannan masallaci ba wai ginin kawai muke so ba. Muna son ya zama ne wani markaz ne wanda za a rinka koyon kowane irin abu na addini daga nan. Ba wai ginin kawai shine buƙatar ba, a'a, shirye-shiryen da ake a wurin. Muna da shirye-shirye da yawa. To a jiya mun yi introducing ɗin wani abu. Muka ce mu za mu shirya mu ya mu da wanda yake da ra'ayi, saboda muna so mu yi iftar. Don malam ya yi maganganu akan yadda ake yin iftar a Madina. Filin Madina ya kai daga nan masallacin Madina, daga nan zuwa 'Yan Kwaba ko fiye, daga nan zuwa fiye da Kwararraba. Amma idan ka je daga an sha su Imamu mun je da su, in mun je kokawa ake yi. Wallahi kana fitowa daga bayan gida, yara ƙanana sai yara biyar su riƙe ka. Haka ne ko wannan yana sai ka je wurin baban shi, wannan yana ce sai ka je wurin baban shi. Kuma ka je wani ma ka sha ruwan ya baka kuɗi. Da ba wani balarabe kullum na fito daga maktaba, nakan zauna kusa da maktaba wurin shi. Ashe zaman da nake yana jin daɗi. Wata rana gama shan ruwa sai mun miƙe za a yi sallah, sai haka sai ya sa mu na dai sa a jiyo ban san menene ba. Sai da na fito da leƙa haka sai na ga ashe ne 500 ya ba. Riyal 500 kuma yanzu tana kai wani ba.
20,000.
Wajen 20,000 da wani abu. Dan ina zuwa shan ruwa wurin shi. To saboda haka jiya ma ya kuɗaitar da mu sai muka bari mu gwada. To jiya mun sanar, mun yi ilan, ba wai abu ne na duk wanda yake da ra'ayi ne zai zo. Sai mu haɗa iya mu da muka haɗa wannan kuɗi muka kwana nawa za mu iya. To jiya doktor ya ba da, doktor Alhaji sai ya ba da buhun shinkafa biyu. Ni na ba da guda ɗaya, wani ya ba da man gyaɗa, wani ya ce duk kayan miyan da za a yi, wani Mustapha Ahmad da kuma wani Alhaji Bashir ya ba da kuɗi. To yau muna tafiya, don na tafi Misau yau na je lecture da nake, muna dawowa da Malam Zubairu ma da yake. Sai na ce mishi, Malam Zubairu, muna da shirin wani abu a masallacin, muka taya mu addu'a. Za mu yi iftar ne. Na nuna musu sunayen waɗannan da suka nasu. Har da ku za mu yi? Ya ce ai su kowane masallaci miliyan ɗaya ake kawo. Gwamnati tana ba da miliyan 1. Masallacin sai ya ce za ka miliyan 1 da aje ana ɗan kwamiti sun zauna ana shirya me za a yi. Kuma ƙananan masallatai na unguwanni 500,000 su je su yi iftar. Ya ce kuma ku malaman ku za ku yi da kanku bayan kawo? Ya ce to ai muna so a koya ne. To saboda haka kar mu damu. Su gwamnati ta yi, mu gara mu ne mu samu ladan ko tunda an kwana da yake nema. To saboda haka gobe insha Allah akwai mitin da za mu yi, kwamitin da'awa, za mu tattauna akan wannan matsalar. Sannan kuma waɗanda suka ba da sunayen nan nasu za mu kira su da su.
Shi Zubair ma da ake ya ba da wani.
Eh, yawa, Malam Zubairu ma da yana juwa da zan miƙo min littafin da sai na ga ya rubuta sunan shi, kuma ya bani, ya sa lokacin da ya sa takarda a cikin 5,000. Ya ce shi ma ya sa nashi. Kun ga daga Bauchi kenan. Saboda haka idan akwai wanda yake da ra'ayin abu, insha Allah idan mun yi mitin gobe za mu ayyana wanda za a samu, wanda zai kawo gwamnati man gyaɗa, wake, da muna so ya zama mun yi ƙosai, shinkafa, alale da kunu.
Alale.
In kuma wani ya ba mu kaji gidan gonarsa bai ɗauka ni kuma. Yau wata mata kuma ta ce duk abin da za a niƙa kayan miya ita za ta riƙa niƙawa. Kaga tana da hikimar shi ne ba wanda suke ciyar da mutane wallahi kaga sun taɓe. Larabawan da kuke gani ba sa ɓarna ba ne, suna yi. Amma akwai wanda na sani, Fahad, za ka san shi, Fahad mutumin ne, shi ɗan Najeriya yake so, a kusan sahun farko yake. Duk da muka je harami, ni tun da na je Madina Alhamis, Litinin, mun je sai muka ba Aisa, sai ya ba mu binci. Sai muke hira da shi yake cewa ai su wannan abu ba wai wadata ba ne. Gidansu gaba ɗaya yarinyar da aka mata aure da kowa suna da asusu na gidan. Wannan ta kare 10, wannan ya kare 20. Kafin shekara, tsawon shekara suke tara kuɗin. Idan suka zo da azumi sai su ciyar. Gidan haka suke, talakawa ne ba masu kuɗi ba. Don ka gan shi ba mai kuɗi ba ne shi.
Sai mun je dama ɗaliban jami'a in sun je sai sun bi ta ƙofar Babu Salam, daga yaranka sai baka haisa da dabino da abubuwa ka je ka abu. Saboda haka wannan alheri, in ana irin wannan ciyarwa, wallahi shi yake kawo alheri a cikin mutane. Saboda haka muna son mu koyar da wannan abu daga wannan masallacin. Kuma itikafin da za mu tsara insha Allah zai ba da sha'awa, tunda kun ga Allah ya mana albarkar wuri cikin unguwa. Sai dai akwai dokoki da mun san dole za a tsara, za a yi haƙuri, za mu matsa wurin dokoki gaskiya. Irin kayan da za ka wuce da kai waye sai an san ka dole, kuma da adadin mutane da za a ƙayyade da sharuɗa, sai dai a yi haƙuri mun san tsari na tsaro da tsaftar wuri da sauransu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu sa'a. Matuƙar mun sa tsoron Allah, wallahi ko me za mu iya yi, tunda don Allah za a yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي